Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a wannan shiri namu na mu tattauna a wannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. A koda yaushe dai muna faɗa muku wannan shiri, shiri ne wanda ke kawo muku sharhi dangane da dambe da ke gudana a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Ko yau ma muna tare da naku, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri na yau.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ima ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Muna godiya da irin saƙunan da kuke turo mana ta waɗannan shirarwa da muke yi da shawarwari da kuke bamu da gudunmawa. Muna ƙara godiya ga masu kallon mu na ilahirin duniya baki ɗaya. Shamsu Shagon Niga, a shirin namu na yau za mu fara ne a Kano, inda shekaran jiya an yi wani dambe tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, inda dambe ta shi can jaras, babu wanda ya doke wani. Daga ƙarshe dai Bahagon Zayyanu ya ce hannun shi ya tashi, kamar yadda muka gani a shi wannan dambe da ya gudana. Ya kai ga wannan dambe ya kasance? Shin Bahagon Zayyanu hannun shi da gaske hannun shi ɗin ne ya tashi, ko kuma dai ya ka ga wannan dambe ya kasance?
To jama'a, a kafin in je ko ina in shiga wannan bayanin, dan Allah ina dai godiya, ko in ce muna godiya ga support ɗin da kuke nuna mana, musamman dai na ƙarfafa mana gwiwa da sauransu. Kuma har yanzu dai ina godiya da subscribing ɗin da ake mana, musamman a sabuwar tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, ina godiya sosai.
Muna ganin subscribing sosai.
Ina gaida, miƙa gaisuwa ta ga Sa'idu Maiduguri. Sa'idu, ina gaida ka, ina gaida Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau. Shi wannan gaisuwar shi ta koda yaushe ce. Dukkanin ilahirin masu kallon mu faɗin duniya kaf, ba sai na cire ko ina ba. Musamman biharin su Aliyu Kokima duka. A zurganin maganar dambe da kai ta Alasan da Bahagon Zayyanu. To, damben tun inda aka biyo bayan damben da nasu da ya kisa na ƙarshe. To yana kyautata zan cewa sun sake yin dambe zai kai ƙwara biyar. Amma duk daga ƙarshe mafi yawa dai ba a ma cika wani abin a zo a gani ba wasa za ta tashi. Wanda shi wannan karon wanda aka yi shekaran jiya ya ɗan bambanta.
Ya bambanta.
Wanda kamar shi Alasan, ina kyautata zaton a rayuwar shi yanzu ma buƙatar shi da ya bige Bahagon Zayyanu, ina ganin bai kai buƙatar ya bige Dogon Dogo ba. Duba da cewa dambensa da Dogon Dogo, kamar duk wanda ya ga kisan zai ga cewa shi Alasan ran haɗama ɗin nan ne da ƙarfin duka da yake kai. Ƙarshe dai hannun shi ya rinjaye shi da kuma faɗuwa, kasan in ta zo ba ma hannu ya yi dama.
Tabbas.
To amma Bahagon Zayyanu shine mai kisan da shi dai bai isa ya gaddama ba, kuma ya san ya kasu.
Haka ne.
To gaskiya ina kyauta zaton cewa idan dai Bahagon Zayyanu zai ba Alasan dambe nan gaba guda uku ko huɗu, maybe Alasan zai iya rama ko da ɗaya daga cikin kisan da aka mai. Damben nasu ba haka yake ba yawan da ya faru wannan lokacin. Saboda mafi yawan lokuta Alasan kai ke buƙatar fansa. Kai kamata ka kai yaƙi.
Haka ne.
Ba kai zaune Bahagon Zayyanu ya kawo ma ba.
Haka ne.
Bahagon Zayyanu ba zai kawo ma yaƙi ba saboda kisa huɗu ya ma. Garajen me ke ne yake da shi?
Babu.
Ko an tashi babu kisa, gobe idan ya haɗu da kai zai haɗa gama kisa huɗu. Me za ka yi?
Babu abin da.
Ashe in dai haɗa zuciya kai za ka kai mai yaƙi kenan. Yadda kai shekaran jiya ya nuna cewa eh, ƙila magana da ka faɗi haka ɗin ne, ka zaburo kuma kana da buƙatar karama ɗin kamar yadda dai muka gani dai. To magana kuma ta ciwon hannu, to zan ce ma yanzu kamar abu ne wanda ake yayi yanzu. In na juya sai daga sai ce hannuna na ciwo. Wanda ban san kai ba ma wai manyan 'yan dambe haka ba, har ƙananan yara a nan cikin gidan damben. Wasu za ka duba raina ya ɓaci ina ta bala'i. Wanda ni na san wasu wallahi ba ciwon hannu ba ne ba, wuya ce kawai.
Ok, yanzu kana ganin wuya ce ta yi ma shi Bahagon Zayyanu yawa shi yasa ya ce.
Eh, ban ga laihin shi ba kuma. Ban ga laihin shi ba.
Na rantsa da Allah, bari in gaya ma, wannan Alasan ɗin da ka gani, na sha gaya wa mutane. Wanda idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah, bayan wannan shirin na yau na gobe, akwai abubuwan da zan yi bayani game da Alasan wanda ba kowa ya sani ba. Da kuma sirri na hula wadda Alasan yake sanyawa. To Bahagon Zayyanu, hannun da ya ɗaga na cewa a tunanin hannun shi ya ciwo, ban ga laifin shi ba gaskiya.
Wuya ce.
Wannan mai ƙarfi, eh mana, wannan mai ƙarfin. Bahagon Zayyanu ba ma ai kowa ke iya dambe da shi yanzu a yadda aka yi ba. Saboda koyaushe ina iya ga mutane, idan ana maganar dambe, Alasan ba ɗan dambe ne kamar kowane ɗan dambe ba. Akwai abubuwa waɗanda ke ga Alasan wanda ya bambanta da mutum. Musamman ƙarfin duka. Wanda na sha magana ina cewa da a ce shi ke da zarcin Autan Mamman da Ramadan. Ina gaya ma waɗanda za a kai lahira, lahira waccan ta ƙwarai, suna da yawa. To ma ka san mostly Allah bai cika cewa ya haɗa ma komi da komi ba ɗin nan.
Haka ne.
To Bahagon Zayyanu bai da laifi akan abin da ya yi don wuya.
Idan muka yi duba da wannan magana da ka yi ta cewa wuya ce.
Wuya.
Jiya sun yi dambe da Junior Ramadan, inda damben ya yi kisa amma alƙalin wasa bai ba da
Eh, bai ba da ba. Eh, sosai sosai.
To ita wannan wasa shi zai tabbatar da cewa eh, shekaran jiya Bahagon Zayyanu tabbas tabbas wuya ce ta yi mai yawa, don inda hannun shi yana ciwo kenan ba zai yi dambe ba ga.
To ai ka kai yanzu tambayar da kai min ka ba da amsa ma. Saboda idan da hannun shi tabbas ciwo yake shekaran jiya din, ba zai zo ya dambe da Junior Ramadan ba. Ka fahimce ni? Idan ciwo yake ba zai zo jiya, yau na yi dambe hannuna ya tashi, gobe in sake ɗaurewa kuma in zo in yi dambe da irin Junior Ramadan wanda ka san cewa yana da nasara kanka.
Mutane suna ta cece kuce akan wannan kisa. Wasu suna cewa kisa ne, wasu kuma suna cewa ba kisa ba ne. Kai ya ka fahimci wannan?
Abin da nake so ni koyaushe akwai abin da yana da kyau mutum ya ɗan rinka tunani akan shi. An riga an ba da an soke kisa. Idan na zo yanzu ni na ce kisa ne, wata magana ce daban. Amma me wannan kisan ana ba da shi kuma ana hana shi. Rashin ba da wannan kisan ba matsala ba ne ba. Gaskiya ni a wurina ba matsala ba ne ba. Saboda na kalle yanayin damben, gaskiya wannan kisan hana shi ba matsala ba ne ba. Saboda idan mutane za su duba da inda aka yi da kisan, kamar shi alƙalin wasa yana duba da kamar ba Junior Ramadan ya tura Bahagon Zayyanu ne. To ita gaskiya ƙwara ɗaya ita ce, lalle yana riƙe da Bahagon Zayyanu, amma lokacin da ya bugi Bahagon Zayyanu ya faɗi, ba turin shi ya ba, ba wani abu ya ba.
Kuma shi alƙalin wasa bai hura ko ya nuna wata alama ta cewa su dakata ba kafin?
Babu abin da alƙali ya hura. Sai da aka faɗi ne, ai sai da aka miƙe ne ya nuna babu kisa. To abin da ke so mutane gaskiya su sani, gaskiya a sau da yawa alƙalan wasa sukan kawo wasu matsaloli a cikin wasa. Wanda kamar yadda ake magana kamar nan Sokoto. Sannan zamani ya ci gaba yanzu, idan an zo da kisa wanda ake tantama, to a zo akwai 'yan YouTube su buɗe bidiyon a duba sai a yanke hukunci. Za shi referee zai zo da coach ɗin Gurmaɗa da na Jamus. Za a zo a zauna a duba, ko kuma na Gurmaɗa na Kudu a duba a gani, magana ta zo ɗaya, shin kisa ne ko ba kisa ne ba. Amma completely kisan jiya, ka san magana ɗaya, ba kisa ba ne. Dalili da aka hana kisan, Junior Ramadan jawo Bahagon Zayyanu ya ce su ci gaba. Don haka wata magana da mutum duk zai yanzu ya ce kisa ne, kawai zai faɗi ra'ayin shi ne kawai.
Kuma shi coach ɗin Jamus na ɓangaren shi a Junior Ramadan bai taso ya nuna wata alama ta cewa shi bai yadda ba sai an je an duba.
A to ai wannan tambayar taka ga wanda ya san dambe, ai in dan wasa ya ce ya yadda a koma, kai coach baka da wata magana. Ai dama ku biyu kuke da dama, dan wasa da coach. Idan coach bai yadda ba, dan wasa ya koma gefe ya tsaya, dole dole sai an bi ta coach, an je an duba din, an yi adalci. Idan dan wasa ya ce ya yadda a koma, coach kai baka da wani tasiri nan kuma, saboda ya riga ya yadda. An yi haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, nan ma an yi da shagon Bahagon Fala da Bahagon Zayyanu, wanda shi wannan tsakani da Allah completely kisa ne, ma dalilin kashe shi. Amma da me da shi dan wasan ya yadda aka ci gaba, Aka zo sai aka sake bige shi.
Shi kuma sai aka Kuma sai aka bada kisa.
Sai aka bige shi, sai aka bada. To mafi yawan yaran, mafi yawa lokuta, idan ka taso ka ce za ka yi complain, ni zan tare ka in ci kare na mutane. Idan za ka yi complain, tun da ka bige shi za ka yi complain. Amma yanzu ka yadda an ci gaba da wasa, don ɗaya bige ka, yanzu za ka ce ka yi complain, ba ka isa ba.
Babu.
Na shayi gaban ka kana gani yayi. Sannan akwai wasu matsaloli wayanda insha Allah dole dole mu zauna da referees mu tattauna su. Akwai wasu abubuwa wayanda masu hura wasa ke kawo matsaloli yanzu da kuma masu gidajen dambe wani lokaci, wanda ya kamata a ce yan ana huri a bar referee. Idan aka shigo cikin fili, referee shi ke da fili, a bar referee ya aikin shi. Idan dai har za a ce a gashi dole dole ga wani zai control ɗin referee nan Sokoto, ni na ga ɗan jaridar da akan ra'ayin shi, shi yana yi ma wai sai ya riƙa ma yi ma referee nuni kisa ne ko ba kisa ne ba. Haka aka ce ai ba. In ana tantama ka zo a duba a gani. To haka da gaskiya bai dace ba. A riƙa bari alƙalin wasa ya aike shi, kuma alƙalin wasa ya je da aikin shi akan ka'ida bisa ga tsakani da Allah. Duk aka ɗauko ka aka je ka cikin filin nan, duk wanda ka zalunta fa, daga ranar nan ya san matsayin da ya aje ka, wanda ba daidai ne ba. Ka daina ganin wasa ce wannan kamar wai tashar holiya, ba addini ne ba, kisa ne. Wallahi duk ka zalunci mutum sai Allah ya saka mai. In mutum bai sani bai san da wannan.
Shamsu, idan aka duba damben Junior Ramadan da Bahagon Zayyanu, duk aka yi damben su zaka ga an gaji an ciwo. To kana ganin ko nan gaba Bahagon Zayyanu zai iya samun nasara kan Junior Ramadan, duba da yadda Junior Ramadan yake wahal da shi?
A shi Bahagon Zayyano ai babu wani dan wasa da zaka ce zai iya gagara Bahagon Zayyano. Amma ni a nan ɓangare na, ni da zan ba Bahagon Zayyano shawara ya ji, da na ce ya ƙyale yaron nan Alasan, ya ƙyale Junior Ramadan. In ba haka ba, wallahi kisa shan da aka yi ya ma Alasan sai ya rama su. Tun da Alasan jiya ya samu hanya, to Bahagon Zayyano sunan shi sori. An yi dambenan Sokoto wanda Bahagon shi Alasan ya fito yana nuna dambe yake so ko da kowa ya kama Shagon Jango. An ce Shagon Jango bai da lafiya, inda Bahagon Umar ya zo ya hana shi, ce bai da lafiya. Aka zo sai ya ce kowa da kowa yana yi. Bahagon Zayyanu ya gama wani damben ɗaya, still ya sake zuwa ya ce yana yi da Alasan ɗin. Aka zo minti 8 da wani abu, babu wanda ya taso ko da shafa wani ya yi. Wanda da aka tashi sai nake cewa Alasan wannan abin na shirme ne. Ai idan dai ba za ka kai mai yaƙi ba, shi ya ma kisa huɗu, ka daina jan shi dambe, ba zai kawo ma yaƙi ba. Ko ni ne ba zan kawo ma yaƙi, na ma kisa huɗu, kana idon karo ka rama, sannan in taso in kawo ma yaƙi. A ba gaskiya ba ne ba, gaskiya wannan ba ka'ida ne. Amma yanzu jiya Allah ya saka mu wasu kwace-kwace da alkhairi. Ina ji bayan fili Roge da ka gani yana iya ƙoƙarin shi fiye da yadda mutum ke tsammani. Wallahi Roge da yana ƙoƙari, saboda duk zaka ji damben Kano kana ji yana coaching ɗin mutum, kana ji yana coaching ɗin mutum, wanda lalle lalle Alasan kai da ganin damben ka san ya amfani da abin da shi Roge kenan yana gaya mai da Roge da Sani yaron mamma ai su ne nan. To lalle haka na yayi. Matsalar da mu kuma nan ake samu kenan. Kwanan baya akwai lokacin da babu coach, sai mu kira yaro sai mu ba shi shawara saboda dambe yake. Amma me da ka gaya ma yaro, ba da moment ɗin da ka gaya mai, in ya shiga fili ya aje. To Bahagon Alasan ya yi haka nan, kuma da ya bi shawarar tasu, aka zo kuma dai ga dambe yadda ya yi. Ba don da Allah ya sa shi Bahagon Zayyano ya yi complain na hannu ba, da yana kyautata ton kila kai tsaye tun ranar nan sai ya mai ɗaya. To ni inda zai ban shawara ya ƙyale yaran nan, Alasan zai sai in ba yi hankali ba, Alasan sai ya rama kisan nan huɗu. In bai hankali ba, Junior Ramadan ba 2-1 ake ba, ba 2-0 ake ba.
2-0 ake.
Ana tunanin je a yi na uku. Idan ba a bari ba, ba wai na karya masa Bahagon Zayyano zuciya ne ba. A'a, ga dambe akwai wanda sa'a shi ke gari ka, babu yadda ka iya da shi. Akwai lokacin da Horo yana tashi, Horo ya buge Jafaru, ya buge Mai Kasa, ya buge su Mai Caji, amma duk alailu da an faɗo kuma Horo sai ta yi ya zo ya buge su, kuma ta yi a dambe bai kai waɗannan da Horo yake bugewa ba.
Ta yi bai kai su ba.
To akwai wannan abin na mutum. Alasan yana da wannan da shi da Bahagon Zayyano. Sannan kuma Alasan yana da wannan da Bahagon Mai Takwasara.
Tabbas.
Kuma Dogo Mai Takwasara shi kuma yana da wannan da Alasan. Wanda na faɗa ni ƙara na maimaita, in za a yi dambe biyu dubu sai Alasan ya bige so dubu.
Saboda ni na san na kalle yanayin damben. Don haka ni ba wai ina cewa Bahagon Zayyanu bai da jaruntaka ne ba.
Wato da wuya ne damben
Ai Bahagon Zayyanu ɓannar da ya ma 'ya'yan Jamus, ko baka san Allah ba ka san cewa wannan ya kai madambaci duk inda ake buƙata. Is a very very dangerous player wanda za yana amfani da timing, bai kwaramniya, cikin kwanciyar hankali yake, bai faɗa, bai tashi hankali. In kun sarƙe bai dukanka. Yan an ware, ba zan manta ba, sun yi dambe da Bahagon Biyu nan.
Tabbas.
Wanda ya somar da Bahagon Biyu, ga Bahagon Biyu yana talayi cikin iska, daga ƙarshe ya ƙyale shi sai dai je ya faɗi da kanshi. Wanda ina gaya ma da Bahagon Ramadan ne ya samu haka nan, da ranar nan Bahagon Biyu kila sai ya karya mai haɓa.
Ko Bahagon Umaru.
Ko Bahagon Umaru, ko kuma shi Bahagon Biyu a ce shi ya yi ma Bahagon Zayyano haka nan, ko Bahagon Shagon Shago yawa Bahagon Zayyano haka nan.
Bahagon Akwai 'yan damben da duk kai haka nan ba za su ƙyale ka.
Ka mutu wallahi. To ina yaba ma Bahagon Zayyano gaskiya.
Har dai Bahagon Autan Mamman in shi ya yi ma wani haka.
To.
To kafin ya kai ƙasan nan kilan sai ya mai duka.
Da Bahagon Ramadan, akwai damben da Bahagon Ramadan ya sumar da wani, ina ganin Maraba ne. Ko ya bai taba shi ba faɗuwa zai yi, da ya mai wani duka sai da na kaura kaina. To irin wannan ne wanda baka da sa'a kan shi, dole dole babu da zaka yi.
Shamsu, muna cikin Kano dai har yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Ramadan Garba Ramadan uban faɗa ya dawo dambe. Kuma ya yi kusan wasa ina ganin ta uku kenan.
Na'am.
Kuma duk ya yi dambe sai ya yi kisa.
Wasa huɗu kenan.
Wasa huɗu kenan ko?
Kisa huɗu yayi.
To wasu suna cewa uban faɗa ya dawo, uban faɗa ya dawo, uban faɗa ya dawo. Shin uban faɗa ya dawo?
To ni ka san kwanan baya na ma magana duba da yanayi na shekarun Ramadan. Idan dai har Ramadan Allah ya ba shi sauƙi ya dawo dambe, yanzu ya ci gaba, hannun shi da lafiya, to lalle lalle uban faɗa ya dawo. Saboda ba tsufa ya ba, balanta na kai tunanin cewa ai an ƙare da shi. A'a, yana cikin gane, yana da ƙananan shekaru, har yanzu yana da lokaci still wanda zai tasiri a dambe. To a gaskiya uban faɗa ya dawo, amma magana ta me ɗaya ita ce ya kashe Bahagwai ne duk waɗanda ya dambe da su ƙwara huɗu. To amma musamman waɗannan na ƙarshen nan, Bagobiri ɗin nan da shi da ɗan Butsalle.
Ɗan Butsalle.
Wallahi madambata ne yaran nan, suna ƙoƙari sosai. Amma na gana Ramadan ya bige su. To don haka ni ina da buƙata ga ɗan Liti. Idan dai har Ramadan ka tambaye shi, tabbas surely hannun shi ya dawo normal yanzu, bai jin tsoron duka. Don mutane masoya waɗanda sun daɗe da buƙatuwa a ce Ramadan ya dawo dambe, ka sa mai dambe ɗaya, babban dambe wanda ya karɓa sunan shi dambe.
Kamar da wa?
A yau ai yanzu Kano ya wuce sai kama zaɓa. Amma fa tsaya, ba fa da irin dogon dogo nake magana ba. Tsakani da Allah.
Yanzu misali idan bai yi dambe da irin dogon dogo.
A ban yadda ba.
Ya za a gane cewa
A bala'i, ai bala'i da ba bai da magani in ba roƙon Allah ba.
Ramadan ba zai iya dambe da dogon dogo.
A ni dai ban ce ba, amma dai ba da dogon dogo za a haɗa shi ba. Yawwa, a samu cikin irin kamar misali, bari in ɗauka. Abokanan damben Ramadan. Wanda ko ya hayyan tarasa aka haɗa da shi ban da matsala.
Ai Yahayan Tarasa bai da lafiya.
Ok, bai da lafiya, eh.
Ai ka daɗe ka gan shi yana dambe ba.
Eh, ni na ci ma ban gan shi yana dambe ba surely. To akwai dai abokanin damben Ramadan, saurara ka ji. Akwai Manon Garkwacin Duwai.
To ai Manu yana nan Sokoto.
To ina yi ma misali, a'a ba na gaya ma cewa wai Manu ya je can kuwa ba, ina baka misalin irin wanda ya kamata a haɗa su ne.
Waɗanda a can waɗanda ke lokaci yanzu, waɗanda ke dambe.
Akwai Manu misali, wanda misali kaga yana ciki.
Ina sauraron.
To babban dai issue yanzu shine, da Allah in dai har ana son a gano yayi ko bai yi ba, a haɗa shi da Bahagon Zayyano. Bahagon Zayyano yana nan Kano. A haɗa shi da Bahagon Zayyano. Ai 2-1 suke. Yan Bahagon Zayyano kisa ɗaya, Bahagon Zayyano ya mai biyu. To a haɗa shi da Bahagon Zayyano.
To in ban da Bahagon Zayyano.
Wai Wani wai?
Bahagon Zayyano Bahago ne.
To a haɗa shi da Sha'aban, yana nan ai. Sha'aban na nan Kano, a haɗa shi da Sha'aban.
Haka ne. Sha'aban shi da ke Badame kenan.
Are you satisfied? Eh, a haɗa su mu gani.
Da ya da hagu hagu ne.
Eh, duk da cewa fa damben Bahago ya fi wuya, amma me, a haɗa shi da shi Sha'aban mu gani.
Yanzu kana ganin Sha'aban ya fi wasu 'yan gurmaɗa cikin waɗannan matasa da ke ƙoƙari cancanta a ce ya yi dambe da shi?
To ai ina nuna ma tsarar damben shi. Shin ka ji magana nake gaya ma? Na ce ma cikin tsarar shi. Ai akwai 'yan damben da yanzu, me yasa na ce ka haɗa shi da dogon dogo?
Saboda kana tunanin Dogon Dogo yanzu.
Bala'i ne yanzu Dogon Dogo ai ba wai ina gani ne ba, gaskiya kwara ɗaya ce. A haɗa shi da shi ko kuma me a yi ƙoƙari ai garkocin nuna na a haɗa su da garkuwa mana.
To.
Su to ni ina ma misalin irin wa'annan misalan ne nake ma. Ko kuma a'a, Dogo Mai Takwasara yana nan, a haɗa su, yana nan Kano ai. Ai akwai dambe tsakanin su. Dogo ya mai kisa ɗaya. A haɗa su mu gani. Kuma dama Dogo yana cikin waɗanda shi Ramadan yana son ya saba ya rama kisan da suka yi mai. Bahagon Mai Takwasara yana ciki, duk da ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya hayan Tarasa yana ciki. Cikin waɗanda yake son ya rama kisan da suka mai. To a haɗa shi wani babban dambe. Idan aka haɗa shi wani babban dambe sai mu tabbatar ya dawo ne ko kuma bai dawo ba. Wannan shine.
Yanzu wannan shawara ɗan Liti kake ba ita kenan.
Eh, sosai.
To jiya an yi dambe tsakanin Autan Mamman da Sha'aban.
Na'am.
Inda dambe su ya ba da mamaki jiya.
Wallahi tallahi rakar ya kwashe ragon layya jiya.
Kare ne da kashe ragon laya?
Eh, abin da na nuna ma ai to kisa nawa ya taɓa bige Autan Mamman?
Ban taɓa gani ba.
To ka gani, amma Autan Mamman kai gaban kan kisa ka nawa ka gaya mai?
To ko dai baya bayan nan ya yi mai biyu zuwa uku. Sai ga Autan Mamman na neman agaji jiya.
Bala'i ne, ba dole ne agaji ba. Ai Allah ma ya taimake shi, ba sai ji da kafan nan yake ba.
Kenan kana ganin Sha'aban ya fara dawowa ne ko kuma dai zuwan abu kawai ne?
To a'a, ai daman Sha'aban ba wai dambe ke bai iya ba ko kuma ba dambe ke bai yi ba, a'a. Yanayin damben shi ne ni nake nuna ma.
Abin da nake so in duba da yadda
Ai Sha'aban duk inda ɗan dambe ke ya ci dambe Warriors, tsaya ka ji, ya ci dambe Warriors Sha'aban. Kuma ya ci a ya kai final inda Dogon Sani ya bige shi damben mota jihar Kebbi. To abin da nake nuna ma yanzu, lokacin da ya zo nan Sokoto, ai sun yi damben mota da Alasan semi final inda ya ce bai da lafiya. To tun lokacin da ya ce bai da lafiya ɗin nan har yau bai dawo ya wani abin kaci bus ba. Amma me wanda ya jiya in ka ce mai ya dawo, a dama ai yana nan, rashin lafiya ce ai take damun shi ga bayani, kuma duk wanda ya gan shi zai ga yara mai ai. Dan haka ni gaskiya na ga ƙoƙarin shi, kuma shi ke sha Autan Mamman yana jinjina mai saboda samun gudu, samun gudu ma samun wuri ne.
Tabbas.
Na'am, gudu ma samun wuri ne. To ni na jinjina mai, kuma shi Sha'aban ina ƙara mai ƙwarin gwiwar cewa wannan tsalle-tsalle da zagayar fili da sauransu yana da advantage ɗin da zai iya yin dambe da kowa yanzu, amma wannan abun ba zai bari ba gaskiya.
Game da maganar damben 2,500,000 da ɗan Liti ya sa, har yanzu ba mu ji labarin komai ba. Har yanzu dai ba a samu wanda ya fito ya ce zai iya wannan damben ba ne ko kuma
To ina so ka san wani magana ɗaya wai ka ka'idar fa damben wanda ina ganin mutane su saurari mai bayanin da zan yi su fahimci yadda damben nan yake. Damben yanzu ba a yi da a yi kullum ba jiya.
Da shi da Dogon Dogo ba?
Yawwa, ba a yi da Bahagon Zayyanu da Junior Ramadan ba.
An yi.
Ba a yi da Alasan da waye dambe jiya ma? Akwai wanda da ya Alasan ya dambe da shi jiya.
Sannan da Autan
An yi da Sha'aban da Autan Mamman. To Sha'aban nashi ba za a sa cikin lissafi saboda an ce duk wanda za ka yi da shi final shine Autan Mamman. Amma a jiya da a ce Bahagon Zayyano ya bige Junior Ramadan, zai iya cewa na fara daga yau. Idan da Dogon Dogo ya bige ai kullun jiya, da zai ce to tun da yana cikin na fara da ai kullun zan ci gaba. Idan kana nan Sokoto ka bige ɗaya daga cikin su, za ka ce to na fara fa. Idan kana Kebbi haka, in kana Katsina haka, in kana Kaduna haka, in kana Lagos haka, in kana Maraba haka.
Da a ce misali ga shekaran jiya Bahagon Zayyano ya buge Alasan.
Da sai ya ce na fara daga nan.
Jiya ya yi da Junior.
Eh, da a ce ya bige Junior jiya, to ya samu biyu.
Ya samu biyu.
Saura ɗaya.
Saura ɗaya.
Ai kullun na nan sai ya ce to bismillah.
Bismillah. In ya buge
Idan ya zo ya bige ai kullun ya ce Autan Mamman ya rage ya ba mu fili.
A ba mu fili shi
To shine, amma fa idan ka bige mutum biyu, mutane su sani. Idan ka bige mutum biyu, ka zo na uku ya bige ka, wayannan mutum biyu din sun rushe, sai ka sake koma farko ne.
ka zo na uku aka
Kai ko mutum uku ka bige aka bige ka final, sun rushe. Shine wannan. To na yi wani bayani wanda na ce ma mutane a yadda yanayin lokaci ke bugawa, da babu wanda ya cancanta da ya zo ya yi damben nan kamar Bahagon Mai Takwasara. To na maimaita, in ban da yanayi na lokaci. Bahagon Mai Takwasara ya yi sanyi, duba da ba zan ce mai ba matashin ɗan dambe ne ba, ko in ce ba matashin ba, a sa shi cikin matasan 'yan dambe irin su Alasan. Babban su ne. Amma idan da a ce lokacin da yana cin ganiyarsa ce, lokacin wanda za a dubi 'yan wasa biyu da suka fi haɗari a cikin wannan wasar.
Su ne ya bige kun babu wanda ya rama. Ya bige Autan Mamman, ya bige Alasan. To amma me yanayin lokacin da ake ciki yanzu, gaskiya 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 bai iya. Duk cikin hudun nan idan aka sa mai dambe da su yau, ba na tunanin zai iya ta ko mutum ɗaya cikinsu. Amma da a ce lokacin da yana cikin ƙarfin shi ne, to da zan ce mu Gurmaɗa wallahi ga wanda ya kamata can kuje ku riƙe shi. Ya bige Autan Mamman, ya bige Alasan. Don kar ka manta Dogon Dogo ya bige shi kuma kisa uku ya cikin wayannan ba. Shi Dogon Dogo.
Ya buge Junior.
Ya bige Junior.
Ya buge Ya buge Ai Kullum.
Ya bige Alasan. Ya bige Ai Kullum. Wanda na ce farko ma ko ɗan Liti da kira ni, shi na fara kawowa. Shi na fara kawowa. Wasu sun zo da magana Bahagon Alkansila. To sai mu duba cikin wayannan akwai wanda Bahagon Alkansila ya taɓa bigewa? Babu wanda Bahagon Alkansila ya taɓa bigewa. Duk wannan abin da kaga ji ana yi ba. Amma shi Alasan ya bige shi. Junior ya yi dambe da shi. Ai Kullum ya yi dambe da shi, ba wanda ya bige cikin su. To cikin wannan mutum huɗu babu wanda ya bige. Ban ce ba zai iya ba, amma me abin da ke ƙasa shine za mu zauna ne mu ga cewa shin ka bige wani, ka bige wani, don zaka za mu sama rai. Amma in baka bige mutum ko ɗaya ba, bai yiwuwa.
Kenan wanda dai ya kamata ma a samu rai shine Dogon Dogo tunda ya buge uku daga ciki.
Babu wanda ya kai Dogon Dogo da zabin.
To amma ba ka duba da cewa tunda su sun san yanzu cewa wannan kuɗi ne aka sa, ba za su yadda su yi ya yi nasara kansu ba?
Gaba ɗaya. Ah, ai ka san na ce ma ni ban ga wani ɗan adam ba, kai ko aljani. Ko aljani, ba ɗan adam ba, ko aljani wanda zai zo ya ce ya jera su hudun nan wai one by one ya ƙara da su. A'a, ba gaskiya ne ba. Amma me ni fa ina yawan gaya mutane Dogon Dogo babu in ma me babu wanda ya kai cancanta shi wali. Ba wanda a gaya mun wanda ya buge mutum uku cikin su. Cikin yan Gurmaɗa kaf. Akwai mutum guda idan da yana nan da shi zan sanya shi cikin layi, wanda ake kira Autan Ebet. To amma Autan Ebet ya lafe kamar bai rayu. Wanda shi na san ya bige Alasan. Sauran dai gaskiya ban sani ba. Amma dai na ga san ya bige Alasan.
Shamsu, kafin mu rufe akwai wani lamari da ya faru dangane da damben wani yaro nan Kebbi, Bahagon Shagon Shago. To yaron sun yi dambe an samu wata 'yan matsala, amma an biya, an yanke mai tara kuma ya biya, amma daga bisani wani ɗan jarida ya fito ya yi wasu maganganu kan shi. To shi ne muke son mu yi wata 'yar tambaya, shin ɗan jarida yana da damar da zai zo ya yi wata magana kan ɗan dambe, ko ƙungiya ita ce ke da haƙƙin ta yi magana akan ɗan dambe in hukunci ne a hukunta shi? Ita ya kamata ta ba da dama ko shi ɗan jarida?
To yanzu in tambaye ka. Kai ba ɗan jarida ba ne?
Ɗan jarida ne.
Ni ba ɗan jarida ne ba?
Ɗan jarida.
Baka da channel?
Ina da channel.
Ban da shi.
Kana da shi.
Alamin Sokoto bai da shi?
Yana da shi.
Musbahu bai da?
Yana da.
Jamash bai da?
Yana da shi.
AA Funto ɗin nan bai da?
Yana da shi.
Injiniya bai da?
Yana da shi.
Dan Ladi masu kallon mu bai da?
Yana da shi.
To amma ya za a yi a ce koyaushe in abu ya zo kai mutum ɗaya shi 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 kullum shi shi ya fi kowa baki. Ya fi kowa baki. Rena hankali in ina so ya sani sunan shi Aliyu Muhammad. Ina ga Maraba yake zaune, ina so ya san da wani abu da kwara ɗaya. Wannan yaran da ka gani duk wani ihu da hake YouTube ka zo kana cika baki kana faɗin cewa wai kun ba da lokaci da sauransu, yaran nan fa su ne komi. In hoton ka za ka riƙa azawa a channel ɗinka ba wanda zai zauna wallahi ya kalle ka, ka yi kaɗan. Wannan yaran ne yan jarida muke munan za mu zo mu kafa kyamara bayan fili. Idan ma an bigi ɗan dambe mu riƙa yi muna faɗin ya faɗi, ya yi faɗuwar kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duka mu aka yi. Za mu zo mu yi ihun mu, mu zo mu yi editing kuma mu tsaza a kalla kuma a ba mu dala. Bugun mu aka yi. To shi don me shi waye shi in babu ɗan dambe? Kamata ya yi a matsayin shi in dai hada haɗan jarida ne ba na bugi ne ba, duk na bugi ɗin ne. Idan da ɗan jarida ne ba don ina uwa ɗaya uba ɗaya da Al'amin Sokoto, amma ya yi koyi da Al'amin Sokoto, ya yi koyi da Musbahu, ya yi koyi da irin su Jamash. Al'amin Sokoto akwai rigingimu waɗanda suka faru nan Sokoto waɗanda ba su tare sun je ko ina ba. Al'amin Sokoto aka zo through the social media aka gyara ba tare da abin ya je ko ina ba. Ba zan baka misali, ka sani an yi haka autan biyar da autan Balangada.
Eh, autan Balangada a damben mota.
A dambe, a'a, ba nan mota bane ba.
A damben abin nan kasuwa.
Damben kasuwa ne.
Kafin magana ta je ko ina, me aka yi? Muka same shi, muka san hanyar da aka yi aka gyara lamarin. An yi haka Bahagon Ali Kansila da shi da Bahagon da Autan Balangada. Rana ana barin gidan dambe, ban je na biya ma 'yan dambe kuɗin abincinsu ba. Sai da muka zo nan aka tara su biyu suka yi magana, kowa ya fi kowa. Maganar ko sama kaji an yi ta ta mutu. An yi haka garkuwar ya hayyan ta rasa da Dogon Carki. An bige shi, ya taso ya bi Dogon Carki ya bige shi. Aka yanke mai hukuncin 100,000 da tsayawa ta wata ɗaya. Muka zo muka same shi, muka yi bidiyo, ya ba da haƙuri. Mai gidan damben shi ma ya ba da haƙuri Tambuwal. Aka zo dai lokacin bai yi ba, Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin abin. Alƙanin Bello, abin da ya sa a lokacin abin shi da Dogon Dogo baya da za mu yi da shi ne saboda me? Saboda Alƙanin Bello sarkin dambe ne.
Babu ta yadda
Duk yadda ka so babu yadda za a yi ya ɓoyu. Shi ne sarkin dambe. Ba yadda za a yi ɓoyu, amma in a ce wanne za mu yi ƙoƙari saboda me? Ba mu ake bugu ba. Ni na yi dambe, shi bai yi dambe ba. Duk wannan ihun da yake bai san mi dan dambe ke ji ba. Da bai zuwa yana irin waɗannan maganganun da wannan hura wuta. Mun ba da kwana 3 taron nan, in ba ɗau mataki ba, kai waye? Wa kake? Kai kana magana ne da yawun ƙungiya ta Najeriya? Yaro za ka ga an buge shi, jini ta ko ina fuskar shi ya fito ya zo. Wani akwai wanda ina Zazu yake yanzu, mai ƙarfin Ali, mai ƙarfin sojan kyallu ya buge shi, haɓa shi ta kare. Tsawon wani lokaci ya ɗauka yanzu bai dambe?
Ya yi wata kusan 3.
Ni na yi dambe kamar yadda na gaya ma, an taɓa min duka ɗaya akai, sai da ni wata 2 cike ban komi ban iya yi, har na ma cire raina ga cewa kai na zai iya dawowa lafiya a bacci.
Yanzu Shamsu, wace shawara ce zaka ba 'yan jarida dangane da irin
Sai na ida sauka. Sai na ida sauka. Yawwa, don haka ya bayyin wannan abin bai da kyau. Ba tsoron shi ake ba, sannan ba ya fi kowa ne ba. Babu wanda ya fiya kowa, ɗan jarida ne, mu ɗin nan 'yan jarida. Sannan na riga shi ganin bidiyon nan. Na riga shi gani. Sannan shi wanda ya ɗauki bidiyon, ya ɗauki bidiyon ya yaɗa shi da cewa wai a zo a yi kaza. To kai matsayin ka, to kai nawa za ka? Ba kuma yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara ba, yanzu ya fara ba. An yi ta wonin ɗin shi mafi yawan lokuta. Ba tsoron shi ake ji bai fahimci magana ƙwara ɗaya. Yaron nan su ne kai, su ne mu, su aka duka jini yana zuba. Yadda ɗan adam, yadda Cristiano Ronaldo yake celebrity, ɗan dambe haka yake. Yadda Michael Jackson yake ɗan dambe haka yake. Yadda Davido yake, shi ma ɗan dambe celebrity ne, ɗan adam ne kamar kowa. Sannan me ka dibi Allah ka fahimci cewa wannan yaran fa a riƙa yi musu uzuri. Da wannan nake roƙo har ita babbar ƙungiya ta ƙasa cewa abin da suke babu inda nake challenge ɗinsu, aikin su ne, ma su riƙa yi maɗan dambe uzuri. Kullum cikin dukan kan mutum ake. Kan nan da ka gani har jijiyoyi na hankali akwai sunan. Ba ko me ɗan dambe zai yi ka ɗauko shi kai tsaye ka haɗa shi, ka ɗauko shi ka aza shi mizani da normal wanda bai dambe ba. Kullum dukan shi ake. Ka duba kunnen Alƙanin Bello da mafi yawan 'yan dambe, kunnen sa yadda kunnuwan mu suke haka yake. Me ke sa kun duka ne?
Duka.
To don haka dan Allah ko su manya na sama, ina roƙo kuma ina ba da shawara, dan Allah a rinƙa yin uzuri. Babu laifin da kuka yi, aikin ku ne kuke yi. Kuma kuna ayyuka ƙoƙarin ku, ko munafiki ya sani, amma dan Allah a riƙa uzuri wurin wasu abubuwa. Amma ba a zo shi ɗan jarida ka taso ba, kai wanda aka buge baka san sunan shi ba, wanda ya kisa ya taka ma baka san sunan shi ba, ka zo ka zauna kana faɗin ka bara kwanaki kaza. Wannan bai da kyau.
To wace shawara zaka ba mu 'yan jarida dangane da irin waɗannan abubuwa?
To zan ba da 'yan shawara ne ga 'yan jarida gaba ɗaya wanda mafi yawa ba su yi. Don Allah wannan yaran da yi su ne mu. 'Yan adam ne yadda kowa yake ɗan adam. A cikin Ƙur'ani ka zo ka duba haga tun daga bakar hannasi, mala'iku ba su saba wa Allah ai. Ka taɓa ji an ce wani mala'ika ya saba wa Allah? Akwai aljannu, akwai halittu waɗanda ba baka sani ba masu bauta Allah. Ma a cikin Ƙur'ani tun farkon shi har ƙarshe, wa Allah ya ce ya karrama? Laqad karramna bani adama. Ɗan adam mutum shi Allah ya karrama. Dan haka duk abin da zai sa ka muna nama wani wanda shi ke zuwa a bige shi, jini na zuba, ya mutu, ya yi rai. Ba akwai yaro da aka ce ma Bahagon Cindo, Bahagon Cindo yake ko, wanda suka yi dambe da Bahagon Ramadan. Wannan dambe ya zama ajalin shi, mutuwa yayi. Ƙugiya garkuwar Jafaru, damben su da shi da Cindo, mutuwa yayi daga nan wurin. Har mutuwa ana yi ga wannan wasar. To idan har tun da ka san da haka, Amma mu abin da ya sa muke alfahari da ita, ba sata suka je suka yi ba. Da haka sana'a su ce, ba su je suka yi sata ba. To alhamdulillah, ba fashi da makami suka yi ba, alhamdulillah. Sana'a ce. Haka dan Allah 'yan YouTube, ina ba ku shawara cewa dan Allah ku yi koyi da wasu daga cikin waɗanda ke daidai. Dan Allah in abu ya faru, maimakon ma ku yaɗa shi duniya ta gani kuna zuga, dan Allah a zo a zauna a samu mutane, dan Allah a yi sulhu kafin magana ta je ko ina, saboda waɗannan yaran su ne mu. Sannan kuma kamar yadda nace, dukan da ake musu ɗin nan akai bai yiwuwa ka ce fa dole dole sai sun yi abu kai yadda kai da baka dambe kai. Dan haka ni dai daga ƙarshe dai ina godiya ga dukkan waɗanda na ji sun zo sun yi sasanci ga lamarin, sannan waɗanda suke ta sasanci ga lamari idan ya faru tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, ina jinjina gare su. Daga ƙarshe dai, Shamsu Shagon Niga TV, don Allah a je a zuba mana ruwan subscribing. Kuma muna neman, muna shirye muke kullun da buƙatar tallafin ku ta kowane ɓangare.
Jaruman Dambe TV.
Shawara ce, addu'a ce, hannunka mai sanda ne kai, musamman har wanda zai ɗauko abu ya yi muna, ya yi assistant ɗinmu saboda wannan shiri ya ci gaba na wanda don akwai studio.
Gaban shirin ba.
Yauwa, akwai studio wanda muke son mu buɗa, wanda insha Allah in mun buɗa shi, kamar yadda nake bayani kullum, mutane za su ƙaru da abubuwan da ba su yi tunani ba. Kai bi idinillahi in muna raye, abin da ni na san mutane da yawa ba su taɓa gani ba, har damben shago, alfarman manzan Allah sai kun gan shi. Damben gundumi, damben aja na jan ruwa. Na ku ci gaba da kasancewa da mu dai ko da yaushe.
To duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Ku biyo mu gobe domin ganin sabon shirin da za mu zo muku da shi. Ma'assalam.